Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tarken gida kashi na 6. A ɓangaren matan gida ba ni ce babba ba, akwai matar yayin Usman Zabba'u sai ni. Sannan Muniran yayin Nasir, sai Hauwa da tsakanin aurenmu da nasu shekara 6 ne. Amma ina son Hauwa saboda muna da kamanceceniyar halayya. Ba ruwanta, tana da sanyin hali. Duk da ‘yar uwa ce, tunda ‘yar ce a can mutaka ya auro ta. Gaisawa muka yi faran-faran kamar yadda muka saba in mun haɗu. Ina ne ne? Sai ta ce min ta shiga ciki ta kwanta. Yaron Halima na kalla kafin na ce, tare da Haliman suke? Na ga ban ganta ba. Sai ta ce min a'a, su kaɗai baban ya kawo, ya ce Haliman ba ta jin daɗi. Sai na ce Allah ya sauƙi. Sai da na ji Hauwa na faɗin ƙila mahaihuwa ce. Baki na saki domin ni har ga Allah ban san tana da ciki ba. Har sai da na furta ma Hauwa, tana dariya ta ce, kin daɗe baki ganta ba ne. Ni ma haɗa wa Halima sabon gidan Anti Suwai ba, a can ne na ganta da ciki. Kai na jinjina kafin na ce, ni kin san ban samu zuwa ba. Sai ta gyaɗa min kai. Idan muka ci gaba da yi, amma hankalin Hauwa na ga yara. Ita ‘ya'yanta 4. Sauran ta ce suna gida tare da babansu. Da Sala kawai ta zo, amma sai wahala take da ‘ya'yan Halima da ba sa jin magana. Muna zaune muna hira, Walid da wayansa ya fi shekara 5 ya fi fitsari a kafet. Mamaki ya ishe ni. Ganin Hauwa ta miƙe jikinta na rawa tana masa faɗan me ya saka ya fitsari a zaune ba zai yi magana ba. Sai kawai yaron nan ya fasa kuka, yana fi bedroom ɗin ne. Na saki baki ga lala ina kallon abin mamaki. Ina kallo Hauwa ta je ta ɗebo ruwa, ta zo da tawul tana tsine fitsarin. Ina zaune ko motsi ban yi ba. Na yi wannan wahala a baya, amma ban yi wahalar ‘ya'yan ƙannen miji da yayyansa ba. Na yi dai na uwan mijina a baya, amma yanzu wallahi na daina. In ba a gode na baya ba a bar shi. Falon da sun yi kace-kace da shi, sai da ta share sannan ta dawo ta zauna. Walid dai tun da ya shiga bai fito ba. Sala da Afra kuma Hauwa ta ce su sauka ƙasa su je wajen Anti Jawahir. Sai da suka bar falon sannan na kalle ta kafin na ce, wai san da aiki. Murmushi ta yi min bata yi magana ba. Ni kuma da ban iya shiru ba na ce, ke wai har yanzu ki daina wannan wahalar ba? Wasu na can gida tana hutawa, ke kin baro naki ƴaƴan wajen ubansu, kuma kin zo nan kina hidiman na wasu? Dariya ta kafin ta ce, kai Anta Sadiya ba ki da dama. Dama hakan takan kira ni. Kai na girgiza kafin na ce, tab. Wallahi Hauwa ba ƙanwa miji ko yan mijin da zan yi wa bauta. Na yi wa mahaifiyarsa ita ce dole na, ko ita na yi a baya. Yanzu ma sai abin da ba a rasa ba. Cewa ta yi Allah ko na ɗaga mata gida. Sai muka yi dariya har da tafawa. Ƙasa ƙasa ta ce, ni na ce kafin ta shiga ta kwanta ta ce min na kula da su. Gwara ke Sadiya, haɗiyan junction kai da yayi tafi da. Ni fa ƴar uwa ce, abu kaɗan zan yi a taso min shi yasa. Ta bi baki ne kafin na ce, kina da aiki. Ni fa sanin da ne ko na yi ko ban yi ba sai an yi surutu. Shi ya saka da gangan nake ƙin yin abin. Tunda ko kai ba godewa suke yi ba. Sai ta banka da ƙananan maganganu. Ballantana ni da na yi ƙaurin suna. Dariya muka saka har muna ƙara tafawa. Bajiya muka yi a falon ne muna ta hira. Kiran sallar la'asar ne ya tashe mu. Ni shi na leƙa ɗakin ne na tana bacci, ga Walid a gefenta. Sai na buga gefen gadon, ba ta da nauyin bacci ta buɗe ido, sai ta gani. Lokacin sallah yayi ne. Ƙafafunta ta sauko ƙasa, tana faɗin, Sadiya, yaushe kika zo? Rankwafawa ne cikin ladabi kafin na ce, tun da Hauwa ta ce kin kwanta, sai ta miƙe. Dan kwalinta ya zame kanta cike da farfara. Ni na ɗauko mata ɗan kwalin na bata ta ɗaura. Lokaci ɗaya tana faɗin, ina sa wa nagi? Ko sun je gidan Maimuna ne yau? Da ina amsa mata, sai ta jinjina kai kafin ta ce, tafi da ya je rana ko ya dawo ne? A'a ne. Sai ya dawo zai biyo ta nan mu koma gida. A sanye ta ce Allah mai su lafiya. Ni na dattijuwa ce da za ta haura 64 haka. Jikinta ya yi taɓas saboda hutu da jin daɗi. Amma tana da hawan jini ga siga. Amma da ka ganta ka ga 'ya'yanta, saboda da ita suke kama barin ma mazan. Matan ne suka ɗan ɗauko kamannin mutanen Rano. Ni na riƙe ta toilet sai da ta shiga sannan na fito. A ɗakin da muke sauka na falon ne muka shiga muka yi alwala ni da Hauwa, muka yi sallah. Muna zaune muna ɗan taɓa hira haka sama sama ni da Hauwa. Ni da Hauwa muna gwammaja gidan su ne har bayan sallar isha'i. Maman farko bata dawo ba. Nene ta ce daman ta ce sai an yi uku za ta dawo. Wani kawunta ne ya rasu. Sauran 'ya'yan nata ma da sarkanta suna can gidan gaisuwan tare da ita. Hajiya iya kuma na shiga mun gaisa bayan ta tashi. Akwai wata 'yar dattijuwa Dije mai yi musu aikace-aikace da girki, amma ba kwana take yi ba, zuwa take yi da tafi. Ranar mako da na zo ba ta nan. An kira ta a waya jikanta ba lafiya. Ni da muka gyara sashen ne muka yi girki.
Saboda yara ne, sannan gani na gasu Jawahir. Da daman kama a ɗakin ne suke. Duk da ita Jawahir a ɓangaren su take kwana in ta zo gida hutu. A School of Nursing na ABU take karatunta, tana aji biyu. Sai wajen 9 na dare Yusuf suka shigo gidan tare da Mutaka da Musbahu. Ko kafin su shigo ina ta kiran Yusuf ban samu ba. Dare yayi sannan na gaji da zaman, hankalina ya koma gida. Ga yaran Halima ba sa jin magana. Wuce ke ta fama da su, ni dai ina zaune, ni ma fama nake da kaina. Girki dai na taya Hauwa muka yi saboda ne. Gaisawa kawai muka yi da su Mutaka, na ce mai yallaɓai ya zo mu wuce gida. Sai ya ce bari ya shiga su gaisa da ni ne. Saboda ita tana ciki, mu kaɗai ne a falon muna budire. Sai da magariba ni ma Jawahir da shigo nan, muna tare da ita. Sai da muka ƙara ɓata lokaci sannan muka yi shirin tafiya. Hauwa mijinta mashin gare shi, sun suka fara ma tafiya. Mun rabu akan cewa za ta shigo gidana sati na sama. Bayan sun miƙa, ni ma na shiga nema ne sallama sannan muka tafi. Yaran Halima aka bar Jawahir da zage-zagen su, tunda uwarsu ba lafiya. Musbahu ne ya koma hawa wajen mota, ina yi masa tsayen yaushe rabon da ya zo gidana. Yana dariya ya ce, ayyuka ne suka yi yawa shi yasa baya samun zama. Da yake shi yake zama a gidan bulo ɗin Yusuf. Shi ma gidan bulo ɗin duk yayi ƙasa. Ya fi aiki in har an samu babban kwangila na ginin makaranta haka ko kamfani. Kuma sannan yana zama a can ma ofis ɗin yallaɓai in bayana. Muna hanya na kalli yallaɓai ina faɗin, yara nan an dace? Hankalinsa na kan tuƙi kafin ya ce alhamdulillah. Ganin yayi shiru bai yi magana ba, ya saka na gyara zama ina faɗin, ka samu kwangilan ne? Sai ya gyaɗa kai kafin ya ce, muna saka ran haka. Wani gidan biredi za a gina shine ana neman injiniya, sai Abu ya musu magana. Na je na ga wajen, yanzu dai har zanen ne zan yi. Sai in har an gama zanen, sai mu ga in kwangilar za ta faɗa. Kai na girgiza kafin na ce, to Allah ya tabbatar ya kuma ba da sa'a. Ya amsa da amin kafin ya ce, Sijida na gidan Anti Maimuna ko? Kin kira su? Sai na girgiza kai kafin na ce ban kira ba. Da sauri juyo yana kallo na cikin mamaki kafin ya ce, me yasa? Ba za ki kira ki ko sun isa lafiya ba? Idan na saka masa ban yi magana ba. Yallaɓai na da mantuwa ne. Ya manta abin da ya taɓa faruwa a can baya? Sijida sun taɓa zuwa gidanta, na kira na ji sun isa lafiya, Anti Maimuna ta yi min kaca-kaca. Wai saboda sun zo gidanta shine na kasa sukuni. To kan na manta 'ya'ya ba nawa ba ne ni kaɗai, balle na ƙwalla farai da su. In ina son yara na saki jiki ne ta haihuwa, ko sun tafi ba zan damu ba, tunda wasu na nan. Tun daga lokacin ko sun tafi wallahi ba na kira. Na kama mutuncin kaina, ba zan kai kaina inda za a gaya min ba daɗi ba. Sannan na zo ne ta fama da ɓacin rai ba. Gani yadda ne shiru ya saka ya ƙyale ni bai ƙara min magana ba, har muka isa gida. Shi ya tsaya rufe gate, ni kuma ni shiga ciki, ina buɗe ƙofar falo. Bai ƙara da magana ba har sai da muka yi wanka, muka yi shirin bacci. Har na kwanta kawai na ji sai yana faɗin, ba ki kyauta ba. Kuma me ya faru? Ya kamata ki kira ki ji in sun isa lafiya. Kar ki sake irin haka, Sadiya. Daguwa ne ina kallon sa, in na ce zan yi magana ma ba zai fahimta ba, sai na gyaɗa masa kai. Ina zaune a gefen gado, ya miƙar da ƙafarsa ga laptop a samansa. Ki baccinki, zan yi aiki ne. Sai na ƙara jinjina masa kai. Zane zai yi. Tunda mijina Yusuf ya karanci fannin zane-zane na architecture. Sai kuma fannin da ya mahayi shine kwangilar gine-gine. Shi ya saka ya samu sunan injiniya. Tun asali na da Yusuf mutum ne mai neman na kansa, mai fafutuka. Ina ta kallon sa yana aikinsa, in muka haɗa ido sai ya min murmushi. Ni ma na maida masa martani, har bacci ya sace ni ban sani ba. Tun asuba wai Anti Bahijja ta tashe mu, wai Halima a asibiti ta kwana naƙuda. CS ma za a yi mata. Wai ɗan uwanta ta kira, ni ma shi yake faɗa min. Na so na huta a gida ranar, amma ya na iya. Cewa yana shirya mu fita tare, ya kai ni asibitin sai ya wuce ofis. Bayan da mu fita haka na sake shiryawa bayan mun karya. Ko da 11 ta yi muna asibiti, wani asibitin kuɗi ne, sannan muka isa an shiga da ita tiyatan ma. Mun iske sa Anti Maimuna da Anti Bahijja, Anti Zuwaira ta zo, amma ta wuce makaranta suna da taro. Muna nan Muttaka ya zo, bayan mun ga mijinta da yayarsa. Muttaka tare suka fita da yallaɓai. Ya ce zai kira Hauwa ta yi girki da taho zuwa anjima. Zaman jugum-jugum muka yi, tun na gaji, har aka fito da ita daga tiyata. An samu nasarar ciro mata namiji, an kawo mana jaririn, ita kuma sun kai da ɗakin hutu bata farfaɗo ba. Ranar da ya asibitin nan na yi ne, gajiya na yi, da la'asar na ce ma Anti Bahijja zan tafi. Tun da ita Anti Maimuna ta koma gida. Badawiya ce diyarta ta biyu ta zo. A wasu wajen 2 na rana ta zo da abinci. Ni ban ma iya ci ba, saboda ba na iya cin wani abu in dai a cikin asibiti ne. Sallah ne da ya zama min dole na fita can haraba asibitin inda masallaci yake ne sallah. Za ki tafi kuma baki jira ta farfaɗo ba? Kuma na ɗauka ai sai dare in tafi da ya dawo sai ya ɗauke ki ku koma gida tare. Mamakin ta ya kama ni.
Wai ba ta da tausayi ne? Ko mijin Haliman ya tafi gida, yayin ta sama ta ce bari ta je ta dawo. Ni fa na iya abin da zan iya, ko ƙanwata ce ai sai haka. Ko ba zan zauna domin na faranta musu ni na kuntata maka kaina ba. Sai na buɗe baki na ce, a'a, ba mu haka da shi ba. Gida zan koma, na takura da zaman waje ɗaya. Zan dawo gobe da safe insha Allah. Wani kallo ta yi min kafin ta ce, Ni ban ma tsaya bi ta kanta ba. Na ce masa Hauwa'u zan tafi gida. Langwabar da kai ta kafin ta ce, na ɗauka sai dare. Wallahi ko yallaɓai ya ce na zauna sai dare, zan faɗa masa na gaji haba. Gida zan da safe sai na dawo. Tana min dariya, ni kuma na sha kunu. Mun yi nesa da saba da wuya, ta raka na haraba asibiti. Sannan ta koma, ita kam zama daram. Tunda sai mutuƙa ya dawo zai biyo ya ɗauke ta su koma gida. Yara ma gidan ne na ta kai su wajen Jawahir. Ko da na isa gida na gaji, wanka na fara yi sannan na nemi abin da zan ci. Indomi na dafa na ci sannan na dawo daidai. Sai a lokacin na samu damar duba wayata. Na ga ashe yaya Awal ya kira ni har sau biyu ban gani ba, sai na bi bayan kiran nashi. Bai ɗauka ba sai na ƙyale shi, dan Abuja ne masu aiki a gidan kuɗi. Ba sa ɗaga kira sai dai su kira. Ba daɗewa sai gashi ya sake kira na. Bayan na ɗauka mun gaisa ya tambaye ni iyalai. Ki me ya faru ne? Na ga ana ta cewa kun samu matsala da maɓacin group na gida. Baki na taɓi kafin na ce, rashin fahimta ne amma Alhajin ya daidaita mu. Sai kawai ya ce, oh. Kuma dai kamar wasu yara. Sadiya kin girma fa, ya kamata ki daina wasu abubuwa. Da tuna amsa shi sanin halin shi, busy baya bashi damar zama ya gane abin da yake faruwa. Na kuma san sai yanzu ne hankalin shi ya kai abin da ya faru. Daga nan muka soya wata hirar. Ya Awal, me zan samu ne? Yana yar dariya ya ce, me zan samu dai mata injiniya? Baki da rufe ina yar dariya, kamar yana gani na kafin na ce, ku ne masu kuɗin a hannunku fa. Ni dai faka faka ko wata ƴar 20 ce ina jira. Allah ya kawo. Daga haka muka yi sallama, bayan na ce ya gaida Anisa da yara. Ni ma ya ce in gaida su Jidda. Mun gama waya ba daɗewa sai ga alert ɗin 10,000 ya tura mu, na yi murmushi. Shi ya saka fa nake son yaya Awal, baya kiran banza. Irin yaya Hamza ne, ba sa baka ɓacin rai amma kuma za su saka ka farin ciki. Ba irin sai yaya Abubakar ba. Shi ai wani lokacin kamar wani mace haka yake jin kansa. So ina kira Alhajin mu muka gaisa bayan ya yi mana sulhu da Ma'u. A raina na yi niyyar sai an yi wata ban je gida ba. Ma'u ta ci gaba da zuwa a madadina. Ya murja har yau ban buɗe saƙonta ba. Ni fa bana son munafurci. Rahila da mun ita ban saka ta a lissafi ba. Ba ta da matsaya. In nace tana tsoron Ma'u sai ta ce ba haka ba ne. Amma dai na san cewa tana ƙaunata. Takaici na ɗaya ta fi ƙaunar Ma'u sama da ni. Sai can magariba ya labai ya kira ni, wai ina asibitin ne? Nace na dawo gida. Sai ya ce shi zai biya. Sun yi waya da Anti Bahijja ta ce Haliman ta farfaɗo. Nace to ya gaishe ta. Sai can dare ya dawo, bayan ya yi wanka muka zauna a dining ya ci abinci. Muna hira sama-sama akan dai wani aikin kwangilan makaranta da ya yi sama da watanni 10 shiru ba a biya su ba. Sun gama processing komai suna ta saka rai shiru. Ni har na saba saboda na san yanayin aikin nasu. Kafin kuɗin su zo duk sai na hannu sun gama ƙarewa an jigata. Ko da za mu kwanta hirar da muke yi kenan, ina faɗa masa ko kayan abinci sun yi ƙasa. Ga haihuwa Halima ma. Allah dai ya rufa mana asiri. Ko a bayan in ƙannasa ko yayyansa a cikin ‘ya'yansa sun samu ƙaruwa, in ba shi da shi, ni nake yi, wani lokacin ma bana jiran sa in akwai kuɗi a hannuna. Tsakaninsa da shi daban ni ma haka. In ban yi ba sai surutu ya tashi, ko ba yawa ina zuwa na miƙa. Ban damu da a gode ko kar a gode ba, abin da na san zan iya shi nake yi, ba ruwana da yin abu don wani ya gani ko a yaba. Kai tsaye nake yin al'amari na, ka zauna da ni domin Allah ko aka san sa ruwanka. Ni ba ruwana harka gabana kawai nake yi. Da safe ma da ya shirya zai fita, cewa ya ko zai ajiye ni a asibiti. Na ce a'a, ya je kawai, in na shirya an jima zan je da kaina. Ina zan bi shi na je zaman jugun, kamar ni ce na haihu. Sai ya zara na fita bayan na ci na ƙoshi, na je na iske asibitin cike. Duk da fa an ce a bar ta ta huta, dangin mijin ma kaɗan ne. Duk iyalan marigayi Inuwa ne. Na iske Anti Zuwaira da Anti Maimuna. Anti Bahijja ce bata zo ba, sai dai su Suhailat. Hawa ma can na iske ta, amma bata daɗe da zuwa ba. Ban daɗe da zuwa ba sai ga Hajiya Iya tare da Suwaiba. Muna asibitin maman farko ta zo tare da su Zulaihat. Daga gidan gaisuwar suke. A nan ne mama gaisuwan ma. Anti Zuwaira ce ta ce mamai ta daɗe bata ganna ba. Ina yar dariya na ce, Mimisko, ba kya zaman gida ko an je ba kya nan. Murmushi dai kafin ta ce, in na dawo ai za a faɗa min kin zo. Har su Jidda ma ana yi min ruwarsu. Haƙuri na bata jiya suna gidan Anti Maimuna, amma za su zo mata insha Allah. Anti Maimuna na kusa tana ji da fara faɗin, ita ma da yana aika su sai da ta yi ta mita. Ban tanka ta ba. Ita ma Mimisko ɗin da yake ‘yar ba ruwanta ne, wata wani mai da kai kan magana Anti Maimuna ba.
Ni dai na ga min yawa a asibitin. Ana da asar neman sallama na ce zan biya gida na gaida nan ne. An ce ta kwana da zazzaɓi. Tare kuma da Hajiya Iya. A gidan ne da na yi sallar magariba sai na kira Yusuf. Na ce ina Gwammaja. In ya taso daga ofis ya biyo mu tafi gida. Nan ma ta ji sauƙi tunda ta zuwa da ashe ta zo da safe sun je asibiti an duba ta an bata magunguna. Ni dai nace har da hayaniya saboda yaran Halima suna nan kuma ba sa jin magana sun cika iriniya. A 10 dare muna gidan ne muna shiga gida 11 dare. A gajiye nake ko wanka ban yi ba, ni shirin kwanciya. Tunda na ci tuwo a gidan ne, Diji ta yi shi da ranar miyar taushe. Na bai Yusuf na ta aiki a bisa laptop ɗinsa. Ni dai ne bacci ne bacci ban san lokacin da ya gama ya zo bayana ya kwanta ba. Sai dai farkawa ne kawai na gan shi kwance. Ni kuma duk na yarfa masa kafafuwa na. Bawan Allah yana shan bugun dare. Da safe da Inna Mariya ta kira ni kanwan mama ce. Tana gaya mu rasuwar yayin babansu, Baba Atu. Allah sarki na ji mutuwanta. Ko kwanaki da muka je gandun albasa, mun shiga mun gaishe ta. Ashe jinyar ba na tashi ba ne. Ni na kira Amina na faɗa mata rasuwa. Ita tunda tana nesa a Kaduna take aure. Sai dai ni na shirya. Kuma mu dama a gidanmu duk abin da ya faru ɓangaren gogo gaba ɗaya ake zuwa, haka ɓangaren mama. In mama na dare har ta rasa haka muke yi. Amina ce ta shiga group ɗin gidanmu ta faɗi rasuwar. Sai ni zan Bilki suna faɗin a haɗu a gida sai a tafi gaba ɗaya. A raina na kunsa sai dai mu haɗu a can. Yayi Awul kawai na kira na sanan mawa, ya ce yanzu suka gama waya da alhajinmu. Ya ce gashi ma a hanya zai tafi jana'iza. Mun gama yadda cewa ya ce ƙarshen wata zai shigo kana, insha Allah. Ina faɗa mai laɓai rasuwar ya ce na shirya mu tafi. Allah ya sa ya samu jana'iza. Ti kawai muka sha muka fita sai gandun albasa. Can ne asalin gidan su mama. Ita ma babu a ɗin dan jinya ta yi tsanani ne suka wasu suka ɗauko ta zuwa gida. A nan aka yi jinyarta. Ta yi aure a kura mijinta ya rasu, amma 'ya'yanta duka mata ne duk suna can. Ko da muka ji dai sun iso, tunda rasuwar ta asuba ce, can muka iske Alhaji mu da Datti, har da yaya Abubakar. Ni kuma sai na shiga cikin gida. Inda Mariya ce kaɗai mu ja 'yan uwan mama da suka rage ubansu ɗaya. Sai suka wanda zai da su ma uba suka haɗa. Inda Madina ta riga ma mama rasuwa, ita ce suke uwa ɗaya uba ɗaya. Mijin ma tun kafin a haife mu ya rasu. Duk iyayensa sun mutu. Dama ko da muka taso ba mu san kakanninmu na ɓangaren uwa ba. Mun dai san ta ɓangaren uba. Allah ya ji kanki Hajiya Dubu. Sai bayan an yi jana'iza an tafi kaita, sannan sai ga su yaya Bilki, yaya Aina, yaya Murja. Sai zai nuna matar yaya Abubakar. Sun shigo kenan ana ta gaggaisawa sai ga Mawi ta mata iso. Gwaggo mun tare da su alhajin mu suka zo. Saboda gidan gaisuwa ne yasa ba su yi wata magana ba, mun dai gaisa. Sai can bayan an dawo daga kaita, maza sun shigo sun yi gaisuwa, masu tafiya sun tafi, masu tsayawa suna ƙofar gida suna karɓar gaisuwa. Illa bai mun yi sallama ya ce zai leƙa ofis, zuwa anjima zai zo ya ɗauke ni. Alhaji Mustapha ya zo. Alhaji Mudi da Datti suna ƙofar gida, yayi Abubakar kuma ya tafi. A waya ya Awul ya kira ni. Na ba mu Inna Mariya ta yi mata gaisuwa. Yace ya musu kawo na fi'u ta wayar Alhaji. Wasu ƴan uwan namu ma na daɗe ban gansu ba. Sai nuna na ake yi ana faɗin ɗiyar Rukayya ce marigayya. Muna gidan har dare. Ma'udu la'asar ta tafi. Mun gaisa da fara'a kamar yadda ni ma ta yi min. Anta Aina ma ta tafi, ta ce za ta yi girki ita da Anta Bilki. Anta Murja ce kawai sai ni da Gwaggo. Muna ɗakin matar kawo Ali tare da su, inda ake karɓar gaisuwa. Yayin Murja ta kalle ni bayan mun idar da sallar magariba. Kin kyauta Sadiya. Hanni ne kira ki ki ɗauka? Ni miki magana ta WhatsApp nan ma shiru? Ni fa gaskiya da gaskiya ce, daga kuma kinta sai bata. Kallon ta kawai ni ban yi magana ba. Ta ta faɗa tana ce min, ma inda kika tsana ga ta nan wajen gaisuwan nan, in ba masoyinka ba waye zai yi maka haka? In ta biyan da naki ai ba za ta zo ba. Kamar ya tsaki sai kuma dai na fasa na ƙyale ta. Goggo ce ta tsawatar mata ta ce, ta ban magana, Alhaji ya riga ya kashe ta. Ni dai ƙalaban ci mata ba, na fahimci gwara na riƙa yin shiru zai fi min alheri. A lokacin Rahila ta kira ni, ta yi min gaisuwa. Bayan mun gama waya Anta Maimuna ta kira ni ta ce, tafi da ya ce an yi mana rasuwa. Su Jidda suna gidan ne ne, in mun taso mu biya mu ɗauke su. Ta yi min gaisuwa na tambayi jikin Halima. Ta ce da sauƙi, suna saka ran gobe su sallame su maida ta gidanta. Sai 9 na dare muka bar gidan, nan na bagwagwa tare da Alhaji za su koma gida. Yayin Murja ma tana nan, mijinta ɗan gareji ne, in ya taso zai biyo ya ɗauke ta. Sai da muka biya kuma muka ɗauko su Jidda, Bibi ta makale min tana faɗin "I miss you Umma." Ina dariya na ce "Miss you more my princess." Sun yi kitsan su. Sannan an siya musu sababbin lunch box da socks da sandal ɗin makaranta, suna nuna min nace sun gode. Ni na falo zaune ta ji sauƙi ta min gaisuwa.
Ta ce Maimuna ta faɗa mata da ta kawo su Jidda. Har Hajiya iya sun yi min gaisuwa. Sun ce in suka samu lokaci za su leƙa tunda ni na ba ta jin daɗi. Washe gari Litinin ma ban zauna ba, Amina ta iso daga Kaduna. Ni kuma na tsaya a gida, ni girki sannan na tafi da shi. Ko da na je Ma'u ta yi abinci ta aiko da shi alale. Yaya Aina ma ta yi awara ta kawo, hatta Gwaggo ta dafo abinci ta zo da shi. Rahila ma ta zo gaisuwa a ranar. Haka muka yi ta jigilar zuwa har ranar 3. Hauwa ta zo min gaisuwa ita da Muttaka, Muniran Nasir ta zo min gaisuwa. An ta Zabba'u kuma a waya muka yi magana, tunda mijinta soja ne. Ya Usman suna Port Harcourt ne. Sai yayi Hamza ma duk ta waya suka yi mana gaisuwa. Sai da aka yi uku na samu hutu a gida, wannan zirga-zirgar ya saka na ji duk jikina ba daɗi. Sannan sai ne ta ganin Juwa, ban kawo tunanin komai ba sai rashin zama waje ɗaya. An sallama Halima tana gidanta, ni ban ma je ba. Amina ranar 4 ta koma Kaduna. Ni dai ban sake komawa ba sai ranar 5. Daga nan sai ranar da za a yi 7. Da la'asar kuma na wuce gidan Halima domin na ƙara duba ta. Tunda tun bayan da ta koma gida ban samu zuwa ba. Sun daga suna sai sati 2 sannan za a yi. Ban yi mamakin ganin Ma'u ba, saboda tana shiga dangin mijina da sunan tana yi ma Anti Bahijja kara. Ni kuma na san ba haka ba ne. Tana gani na na taso ta tare ni. Na saki fara'an da ke saman fuskata, wacce ita ma nata iya saman fuskarta ne. Tare da ƙawarta Shima'u suke. Wacce haɗuwa ce ta tun muna makaranta. Shima'u na gani na ta tare ni da fara'a tana faɗin: "Hajiya injiniya, afuwan. Ban ɗauka magana ta ranar nan za ta yi miki zafi ba, don Allah ki yi haƙuri." Murmushi ne mata kafin na ce, "Ayya, rashin fahimta ne, ya wuce." Ban zo da wajen su na shiga cikin ɗakin mai jego muka gaisa. Na ɗauki bibi ina kallo, tana gefe da ce, "Anti Sadiya, ya haƙuri? Ya yi tafi da ya ce an yi miki rasuwa." Sai na amsa mata. Muna taɓa hira. Su Salin ne a gidan sai Hauwa da Jamila. Hauwa ce ke ta aiki, kallon ta kawai nake yi ina dariya a raina. Ba aikin da zan yi, ni ma na gyara zama. Can falo kuma su Ma'u ne. Ban san haɗa inuwa ɗaya da ita ya saka ban fita ba. Ina zaune na ji mara ta takarta, daman tun jiya da daddare ciwon mara kaɗan kaɗan ya matsa min. Bana tunanin al'ada tunda na yi shi a wannan watan. Ban taɓa tunanin in na shiga makewayi zan ga jini ba. Jini sosai na gani na zuban min. Hankali na ya tashi, na wanke jikina na fito. Da sauri na ce ma Halima zan tafi. Ko tsayawa ma in ta kanta tana cewa lafiya, ta gani cikin gaggawa. Na fita falo ina kiran wayar Yusuf. Ta shiga amma bai ɗauka ba. Sama uba sa falon ƙila sun shiga sallah ne. Hankali na tashi na fita, na samu abin hawa zuwa gida. Ina shiga gida sai ga wayar Yallaɓai. "Yallaɓai, jini na gani." Na bani, al'ada ta dawo da min wasa kamar baya. Cikin damuwa ya ce, "To fa, yanzu kuma? To da yawa?" Ina cire mayafin jikina na ce, "Ina jin sa yanzu haka yana bin ƙafata." Subhanallah, ko za ki turo min maganin da suke rubuta miki a asibiti lokacin nan? Na ga kina amfani da shi zuba jinin yake dakatawa. Kamar yadda kuka na ce, "Na daɗe ban je na ga likita ba, ba zai yi in sha magani ba tare da na je an sake duba ni, an ga inda matsalar take ba. Ka taimaka min ka sake kira min Uncle Abba, ina buƙatar ganin likita a cikin satin nan." Sai ya ce na kwantar da hankali na bari ya kira shi. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 7. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu share a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.